Sunana Sirama cikakke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine wani application na kawo mana wanda zai baka dama kana gane dukkanin inda 'ya'yanka suke zuwa ko matanka ko kuma kannanka haka ta cikin wani application naka rinka tracking ɗinsu. Shi ma zai rinka ganin dukkan inda suke zuwa, kuma dukkanin kuku biyu na ganin su, kuma adadin wanda kai adding a cikin wannan application ne. Wato wani application yana da matuƙar amfani, ya kamata ce ku mallake shi saboda yana da tsada sosai, ba kowa ba ne zai koya shi, saboda yadda nake ganin mutane da yawa suna ta yawan tambaya a Facebook da kuma YouTube ɗin baki ɗaya akan wannan application ko ire-iren waɗannan application, haka yasa na kawo mana. Saboda haka ku biyo bidiyon daga farko a ƙarshe. Da farko za a je link na application wajen description wajen comments. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar yadda na faɗa muku, ka fara sa application ɗin a cikin wayar. Bayan ka sa shi, na ka adding ɗin dukkan wanda kake buƙata, kana tracking ɗinsa ta cikin wannan application ɗin. Bayan ya nuno mana, za ga next, to sai ka taɓa next. Bayan nan a nan sai ka ɗan jira, za ga da kanshi yana cikin nan. Bayan nan sai ka taɓa next ɗin haka. Bayan ka taɓa next, za ga ya nuno ma talla kan cewa ka biya kuɗi. To amma a can sama ɓangaren hannun ka za ga wata alamar cancel, sai ka taɓa wanda za mu yi amfani da shi free ba tare da ka biya kuɗi ba. Bayan ka taɓa alamar cancel ɗin, zai nuno nan. Bayan nan za ga OK, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, a can sama za ga ya nuno ma open setting ɗin nan, domin bayan nan za ga ya nuno ma rubutu guda uku a ƙasa. Bayan nan sai ka taɓa while using the app ɗin nan, sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa, za ga change to allow all the time ɗin nan. Bayan sai ka taɓa haka, ka taɓa zai nuna nan. Bayan za ga allow all the time ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai koma cikin application. Bayan sai koma baya kenan. Ka koma baya, shi kenan application ɗin ya buɗe ma. Wanda aka fara yi shine idan kana so ka adding ɗin dukkan waɗansu wayoyi wanda kake so ka tracking, ko kuma kana so ka adding ɗin dukkan wanda ya danganci abin da ya danganci yayanka ko kuma kananka, sai ka taɓa members ɗin nan. Idan ka taɓa members a nan, za ga parent, sannan za ga child. Parent ɗin nan shine dukkan wani abu da ya danganci wanda zai rinka tracking ɗin child. Parent kenan iyaye kenan. Zaka yi adding ɗin wani yayanka ko kananka ko kuma matarka wanda ta iya tracking ɗin yayanka kenan. A nan sai ka taɓa parent ɗin wanda zai na tracking ɗin yayan naka. Da ba kai kaɗai ba, idan baka danna parent ɗin baka adding ɗin wani ba, kai da kanka ka iya tracking ɗin saboda application na cikin wayarka. Kana so ka ƙara wani shi ma ya rinka tracking ɗin yayan naka, ta nan zaka yi amfani, sai ka taɓa parent ɗin. Bayan nan a nan sai ka sa number wayarsa. Code ɗin ƙasar Najeriya shine 234, sai ka taɓa 234, sannan sai ka sa number wayar wannan yayan naka ko kuma ƙanan naka ko kuma matarka. Bayan sai ka taɓa add ɗin. Bayan ka taɓa add, a nan za ga yana processing, to sai ka jira, za ga yayi adding ɗin wannan number wayar. Bayan za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, abin da ya ƙare shine za ga invite by SMS ɗin nan. Bayan sai ka taɓa, kana taɓa shine zai ba dama ka tura link ta waccan number wayar yayan naka, wanda da zarar ya shiga link ɗin ma zai mallaki wannan application ɗin. Shikenan ya zama a matsayin parent wanda zai iya tracking ɗin dukkan wanda kai adding, ƴaƴanka ne ko kuma matanka ne. Sai ka taɓa invite by SMS. Na taɓa, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, kawai za ga alamar send nan, sai ka taɓa alamar send ɗin. Kana taɓa alamar send ɗin, shikenan za ka tura wannan number waya wannan link ɗin. Shi kuma zai gani a cikin wayarsa. Yana taɓa shi ne da download na application ɗin, sannan yana download ɗinsa, shikenan zai amfani a matsayin, shikenan application zai buɗe masa a matsayin parent wanda zai iya rinka tracking ɗin duka wanda ka adding ɗinsa, wanda ka rinka tracking ɗinsa baki ɗaya. To bayan sai kuma baya bayan ka adding ɗinsa. A nan kuma idan kana so ka adding ɗin dukkanin wayoyin ƴaƴanka ko matanka ko kuma wanda kake so ka tracking ɗinsa, nan sai ka taɓa child ɗin haka. Bayan ka taɓa child, sai ka sa number wayar ɗin naka ko kuma number wayar duka wanda kake so ka tracking ɗinsa. Dole sai ka sa code ɗin ƙasarka. In ma Najeriya akwai 234 ne, ka sa number waya haka. Bayan ka sa number waya a nan, sai za ga add. Bayan sai ka taɓa add. Shi ma nan sai ka irin yadda muka yi abin da ya danganci parent ɗin nan. Shi ma nan za ga ya nuno ma complete. Bayan shi ma nan sai ka taɓa invite by SMS nan. Kana turawa shine a wannan wayar ɗin naka, shi ma link ɗin zai shiga. Bayan shi ma sai ka adding ɗin, ka taɓa link ɗin, kana taɓa link ɗin shine ka download na application ɗin, kuma ka zo a matsayin, kuma wannan waya za ta zo a matsayin child wanda za a rinka tracking ɗin. Misali a bashi duka adding ɗin number wanda yake buƙata. Amfani wannan application ɗin, bayan ka adding ɗinsa a nan duk za a gani kansu nambobin da ka adding ƴaƴanka ne ko kuma wanda ya zo a matsayin magajinka kenan, parent kenan, ko kuma yayanka ko ƙananka haka. Kana taɓawa za ga dukkan waɗansu hanyoyi ko kuma guraren da ake so ka tracking ɗin ƴaƴan naka. Yanzu misali idan kana tunanin idan ya je makaranta ba a tashi da shi, yana zuwa wani wajen, ko kuma yana kusa da gida, ko kuma ka neme shi ka rasa, a nan za ka iya adding ɗin makarantar a cikin nan, ko kuma ka iya adding ɗin office ɗin, ko kuma gidan, ko kuma inda kake so na ganin duk inda yake zuwa. Misali idan a gida ne, sai ka je gidan. Bayan ka je gidan, sai ka ga za ga add home ɗin nan. Bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga nuno ma map ɗin nan gurin gidan kenan, ko kuma makaranta, kuma inda kake so kai adding a cikin wannan application ɗin. Bayan nan za ga ne ka taɓa next ɗin. Bayan ka taɓa next, a nan za ga address or location name, sai ka rubuta sunan location ɗin, misali home, ko kuma za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, a nan za ga wajen zone.
Ma'ana tsayin inda zai rinka tracking ɗin a nan ƙasa kenan, sama da inda aka rubuta notification ɗin wani suka ɗan janyo shi, kana janyo shi kai shi ƙarshe, wanda duk tsayin guri duk inda ya je zaka na ganin zaka na tracking ɗinsa. Ka gama adding ɗin nan, a can sama za ga save ɗin nan, bayan sai ka taɓa save ɗin. Kana taɓa save, shikenan kai adding ɗin wannan gurin, wanda in dai 'ya'yanka suka je gurin ko kuma suka bi gurin, kana ganin inda suke zuwa ko kuma yaushe suka bar shi ko kuma idan suka je ko kuma suna kusa da wajen. Lokacin zaka kana ta neman 'ya'yanka amma kuma suna unguwa, saboda baka san inda suka je ba, amma ta amfani da wannan application nan zaka iya tracking ɗin. Nan gashi nan dai a nan zaka iya adding ɗin duka inda yake buƙata. Wajen aiki ne, makaranta ce, ka iya adding ɗinta a nan. Sannan kuma akwai add new place ɗin nan, wanda ka iya adding ɗin wani guri wanda babu shi a cikin nan. Shi ma ne sai ka taɓa next ɗin, sai ka adding ɗinsa a cikin wannan application. Sannan kuma akwai map, shi ma nan kana taɓa map ɗin zaka na ganin za ga dukkan inda 'ya'yan naka suke zuwa da kuma wanda kai adding a nan, kuma location da kuma location ɗin su baki ɗaya. Wannan sai abin da ya danganci profile, wanda misali ko da ce ka canja waya, da zarar ka sa Gmail ɗinka ko kuma Facebook ɗinka, wannan history na members ɗin naka da kuma location ɗin baki ɗaya zai dawo. Zaka iya login ka sa Gmail ɗinka da kuma ka sa abin da ya danganci Facebook ɗinka. Saboda haka kana kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma ya like, sannan kuma ya share. Na gode.